Masu kallon mu, ga dambe nan za a taka tsakanin Wurkilili da shi da Ai Kullum. To ga dai Ai Kullum nan yana goge fuskar sa, ga kuma Wurkilili yana buga tsalle. Usman mai kifi Abutuwa Lagos, kifin ka ya buko sai daɗi. Gawara Alhaji Basiru mai rago, Musa na Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir. Bakiru Faira Kotonkoro, Alhaji Basiru mai rago, Dan Asabe direban babban mota Kotonkoro, ba ka son zama da munafiki. Ga gwanin ganin ayi kullum ya taka dambe. Masu kallon mu, kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan wasanni a faɗin Najeriya. Musbahu Kano YouTube, muna sai da maganin sanyi da maganin basu da shiddodi da takalma da maganin olsa. Idan Allah ya sa ka ci karo da wanda yake da basir mai tsiro, wannan ba sayarwa muke ba, ka gaya masa ya kira ni a waya, sadaka kawai zai bayar a bashi. Da ikon Allah ya rabu da shi. Kuma mai fitar jini, in Allah da wannan ba sayarwa ake ba, sadaka za a bayar kawai a bayar. Duk mai wannan laluras ka taimaka masa idan ka ji, da ikon Allah ka sa ya mana waya. Kuma in Allah da ya sa a kar zuwa karɓar masa, in Allah da zai rabu da shi. Muna sai da maganin sanyi, maganin olsa, maganin basir, giredi, da ikon Allah duk inda kuke. Ga dai lambar nan 081 45 39 63 33. A nan za ku same mu. Wurƙilili zai wurƙila ma hannu ba. Alhaji Basiru mai rago, Alhaji Baban Gida a Saba a Bari, jihar Zamfara. Musa na Garba maganin babban za a sabon birnin garin Gobir. Ga gwanin garin fa. Ayya, Usman mai kifi, Usman mai kifi zai yi aikinsa. Ga dai lambar nan, ga dai lambar nan. Bakiru Faira Kwatankoro, ga ina ba da mugun dambe. Wuri kilili ba ba faɗuwa yake ta daɗi ba, na gaya muku. Bakiru Faira Kwatankoro, ga dai lambar nan. Ɗan Asabe direban babban mota Kwatankoro, ba ka san zama da munafiki. Ga wani gidan ai kullum ya taka dambe. Ga dai lambar nan. Musbahu Kano YouTube kuke tare da shi. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Da kamar sir baryan jarado. Ga dai lambar nan. Alhaji Baban Gida a Saba a Bari. Ga dai lambar nan. Musbahu Kano ke kawo muku wannan dambe. Ayya, ya yi mangara amma bai same shi ba ba. Wuri da akwai mangara ba. Ayya, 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 gashi nan dai na gaya muku, wuri kilili fa ba a sha ta daɗi da wuri kilili. Wuri kilili ba faɗuwa ke ba, wallahi ba a kwashewa da shi ta daɗi, amma ba an same shi ya yi maka ba. Ayya, wuri kilili fa ni na gaya muku ya ci nama ya ƙoshi. Wuri kilili shi isa gashi nan ya ƙi faɗuwa. Allah ya sa ba kifi ya ci ba, da kifi ya ci da yanzu wuri kilili ina ji ya yi ƙasa. To ga dai lambar nan. Wuri kilili, kada ka je a baka kifi, na ga ka sauka ƙasa. To masu kallon mu, ga dai lambar nan an dawo. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan.
Ayya, wurin ne ba. To masu kallon mu, ga dai final nan ana yi tsakanin Aljanin Musulun da Shagon Dogo Mai Takwasara. Shagon Dogo Mai Takwasara shine mai ɗan mara blue, shi kuma Aljanin Musulun shine mai ɗan mara ja daga ɓangaren kudu. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ana buga damban fa. Ga dai damban nan an dawo ba ta. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ya ji ciwo fa. To an riga an ba da kisa, wannan yaron ya yi nasara. Bari da yaron wannan damban. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato a yau ga damban mun shigo cikin gidan damban jihar Kano wanda za a fafata, wato tsakanin Mambo ɗan Yarabawa da shi da Shagon Bare-bare. Shagon Bare-bare shine mai bakin wando daga ɓangaren kudu. Mambo ɗan Yarabawa gwani na gurin Alhaji Basiru mai rago Abuto Lagos, gwani na wajen Usman mai kifi Abuto Lagos, kifin ga ya sai daɗi, gwani a gurin Musa na Garba maganin babban sa, gwani a gurin Bakilu Bakiru Faira Kotonkoro, gwani a gurin Dan Asabe. Dan Asabe ba ka san zama da munafiki Kotonkoro. To ga gwaninsa nan, ayya, ga shi nan dai, ga dai nan, ga nan dai Dan Asabe wanda ba ya san zama da munafiki Kotonkoro. To ga gwanin kenan zai faɗi, la la la, ya riƙe shi ba, ga shi nan dai.
Labari ya ƙara rabawa. Ga dai wannan ayya. Ga dai wannan kurke shi, kurke shi, sai ba ba kurke shi. To Allah ya kiyaye. Kai shi ma a mace yake ba. To Allah ya kiyaye. Ga dai wannan dabban nan, shi kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wato tsakanin yaron nan gajere daga ɓangaren Gurmaɗa, ga shi nan shi ne hadda kafafa. To shi kuma dogon shi ne daga ɓangaren Jamus. Ga shi nan dai Usman mai kifi ya ka kifi ya cika masa ciki. Ga nan za mu ga yadda za a yi. Ga nan, ga dai damban nan. Usman Kano YouTube ya kawo muku wani dambe. Allah kiyaye. Ga shi nan dai an ƙara komawa tsakiya tsakanin gajere da dogo. Komai zai iya faruwa a wannan dambe. Gashi nan dai Usman mai kifi ya fito Lagos, Alhaji Basiri mai rago, Musa da Garba maganin babban sa, sabon birnin garin Gobir, Alhaji Babin Gida a Saba a Bari, jihar Zamfara, Bakir Faira Kwatankoro, Dan Asabe direban babban mota Kwatankoro.
Aka yi rashin mutunci da rashin da'a don doka ba ta ce a haka ba, kuma yaro ya yi rashin kuskure, ya yi rashin da'a, ya zo ya yi abin da ba daidai ba. Mu mun san namu na mana tun namu na da su da kuɗin da kuɗin ma da tun namu na ba wanda za mu ce ma baya. To amma abin da nake so ce ma, ina roƙo ga ƙungiyar za ku mai albarka, matsayin ku na jagora na shugabanni wanda ba ku son ga a cuci wani, kuna yin abu saboda adalci. Muna roƙon ku, wannan hukuncin da aka wa wannan yaron ya yi yawa. Muna neman don Allah don Annabi a taimaka mai, don Allah a rage mai, don Allah inda hali, amma ba mu takura ba. Shi ma yana iya yi mu zo mu nemi abuwa yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Kowa na da yi na ɗan gwada, kowa na da yi, kurma na yi, kulawa na yi, kowa na yi. To dole wannan sai mun tsaya mun haɗa kan mu, mun zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Dole wani kai da yi ka je ka nemi abuwa a yayi maka. Allah ma muna nan da yi bare ba zai yayi mana bare mutum. Don Allah muna neman a yi a nemi yaron na abuwa don Allah.
Makaɗa a saurara. Na farko, a matsayin ka na sarki Alƙalin Bello. Wannan ciyaman Chicago shi ne ke roƙo kuma a yi masa. Ko a ƙasar mu ta Najeriya ana duba shugabanmu, ko laifi ne za a duba Bola Ahmed Tinubu in yi magana, balle sarakuna. Mun yarda da maganar ka, za mu baka hukunci a kanka, kai ka hukunci da kanka. Sannan kuma akwai abin da muke roƙo a wurinka: duk ɗan damban da aka kama shi yana shan ice ko yana shaye-shayen kudu, to za mu yi masa hukuncin da ba a taɓa yi ba, saboda mun riga mun ga cewa ‘ya'yanmu ne, ƙannanmu ne sun lalace, kuma suna samun matsalar rashin hankali, yasa suke zuwa su aikata wani abu. Duk wanda muka kama a Najeriya, muka kama shi yana shan ice, to ka tabbatar da cewa za mu yi masa hukuncin da sai ya yi wata 6 bai da ba Najeriya ba, bai da ba Najeriya ba. Kuma wannan hukunci da aka yi masa, mun yadda za mu roƙa za a yi, kai za mu ba hukuncin kai, amma ka sani za mu sa hannu cewa tun ɗan damban da muka kama yana shan ice, to ya tabbatar da cewa wallahi ya daina zuwa Najeriya, sai mu ba shi wata 6. Saboda wani abin da ake ba wani hankali ake yi. Wanda ake yin shaye-shaye da iskanci, ko za mu ci sana'ar nan, ko za mu samu, ko ba za mu samu ba. An kada bari shaye da kuma iya ne, kuma kowa wanda muke da 'ya'ya kuma 'ya'ya ne. Amma ba za mu bari 'ya'yan mu su lalace ba, to da haka ba za mu bari ɗan dambe ya lalace ba a harkar wannan sana'a. Da haka an ganin da kuma ɗan hukuncin da za a yi masa yanzu, ko ya ba mun ba ka nama, kai masa hukunci.
Lalle lalle ne
Ya biya kuɗi kuma kuɗi ba idan ya biya ₦20,000, ko wanda muka tara, ko wanda muka tara a Najeriya, to ba a kan za mu ba. Kowa ya kuɗi mai tara za mu tura a cikin ƙungiyar mu ta yan dambe a ta ƙungiyar mu na Najeriya. Ka je ka nemi ɗan kuma ka tura masa ₦20,000 a cikin akawun da ke baka receipt, zai yi masa. Muna sani cewa ana da zuwa dawo magana a kan wannan shan aikin nan. Yawa magana ce da yi magana a kan shi.
Ina zuwa wani da aka yi na ni ne mutane na da kai su sun san na san da kai. To kan ka zo in kama ka in gane ka ka ce wani kana yaro na ko kana wani abu. Zan zo cikin mutane a cikin tafiya in ce na kama wani da aiki. In kuma in gane ka da aboki, kai aboki ni kama ka kana yi ko kuma kana koyawa yaron mu kayan shaye-shaye. To zan sa a kama wannan yaron wanda ka koya mai da shi da shi ka ce to na kama wani da wani suna shaye. Ko ba gaskiya ba, kada muna tare da kai ko kuma kana abokin dambe na ko kuma kana yaro kana ganin da kuma kuna ƙara da kai. In gane kana yi ko wani kace mun muna yi. Ba magana munafiki ba ce. In na kama ka wa da an ce ne da wa a gani. Autan mun ko da alasar sai yaron da ya ko zuwa gani ko to wala ko su gani. Zan zo in a cikin tafiya ce na kama wani na yi. Sai dai tabbatar amma ba ya na wani. Ko ba gaskiya ba. Ku ya yau da kuna don na yi ganin ku bisa ga namu ko wasu ƙungiya ko wasu kudawa. In da kawo mutum na sha, zan zo nan wani ce na kawo mutum na sha. Ko kuma wani ya san wani na sha ya ɓoye. Ko ba gaskiya ba. Kuma haka ya mara ka wallahi ban nema wani ba. Ba kuma da mutum. Kuma da wannan abu ne ba ci gaba ne ba ci baya ne. Yawwa.
Alamin Bello haka nan ne. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Idan kun ne ya za mu ai idan kana doka aka haɗu da yan dambe da ƙungiyar da makana da kuma suke da hurumi ya ka da doka su da ka tabbata. A da yan dambe da hurumi da wannan da kuma suke da hurumi a kai har ya kallo su da kansu suke da hurumi a kai idan aka yi doka ta tabbata. Da haka duk wanda muka samu yana sha mu yana sa wallahi sai mun masa hukunci da wannan fati. Da haka mun sani muna godiya. Ƙarƙashin Aminu Goje. Yawa ta koya wani ƙungiya ta kasa muke wannan magana. Yawa da haka kuma wanda kun ya ci ya tsira idan za ka daina ka daina, ko baka daina ba ka ci gaba da yi muka same ka da wani za mu hukunci mu za mu sa a jarida dan sai mun sa a jarida kuma za ka ci.